Tashi akan aya ta 99. Wanda zai karanta mana ayat Qur'ani shine wani Sayyidi Ali Maulana Shi ta Bauchi, zai fasara Ibrahim Khalifa Maulana Shi ta Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكلا نقص عليك من أنباء كذلك نقص عليك من أنباء ما
كذلك ما قد سبق.
كذلك نقص وكلا نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. To, kun ji dai yadda aka ɗauko wancan karatu na Annabi Musa ya tafi ya bar Haruna da sauran al'umma, aka zo aka samu shi Musa Samiri wanda shi ya yi musu ɗan maraƙi, suka yi ta bauta ɗan maraƙin har ya dawo ya ake roƙon shi muka wuce. To, Musa Samiri dai labarinsa mun sani. Malamai suke cewa abin mamaki kamar wa Allah al'amarin shi. Bayan jiya an ce shi Musa Samiri ɗan zina ne, amma mala'ika Jibrilu shi ya shayar da shi. To shine suke cewa abin mamaki wanda mala'ika Jibrilu ya shayar shi ya zo maƙiyin Allah, wanda Fir'auna ya shayar kuma ya zama bawan Allah. Saboda haka ka bar Allah da al'amarin shi. Kullun wa kazalika naqussu alayka min anba'i rusuli
كذلك أنباء ما قد سبق.
Kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna zikra. Ubangiji ya ce to ya Rasulullahi, naqussu alayka, muna baka labarin annabawa ma qad sabaqa wanda suka wuce. Kaji dai labaran annabawa gaba ɗaya tun daga Annabi Adamu, yadda Qur'ani yake gaya mana yadda aka halice shi da yadda ya zo duniya, yadda ya fito, karatun gaba zai ba mu yadda ya fito daga aljanna ya zo duniya, da yadda aka fara aihuwa, da yadda aka fara ɗan adam ya kashe ɗan uwan shi, duk dai aka zo aka yi annabawa su Annabi Nuhu, annabawa duka kowanne Ubangiji yana ga manzon sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabawan da suka zo da mu'jizozi su ne kaman labarin da muka baka na sandan Annabi Musa, akwai naqatullahi da wata taguwa wanda mutanen Annabi Shu'aibu ko Annabi Salihu, mutanen Annabi Salihu suka nemi a fitar musu fito suka kashe ta. Duk dai ga sunan dai ayoyi na Annabi Isa yana warkar da marasa lafiya da kutare da makafi, har yana tada matattu. To duk dai Ubangiji yake wada muna ta baka labarin annabawan nan. A can kuma yana cewa kazalika naqussu alayka min anba'i ma nusabbita bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa mau'izatun wa zikra lil mu'minin. A wancan ayan kuma inda ake yana cewa muna baka labarin annabawa don ka ji gwagwarmaya, shi kuma yadda aka yi da yadda aka akwai annabin da aka saka ƙarƙashin kamar irin su Annabi Yahaya ne ko wanda bishiya aka tsaga, yana cikin bishiya aka tsaga shi. Duk dai ka ji irin wahalolin da annabawa suka sha da yadda suka shiga fitina, duk dai Ubangiji na ta muna baka labarin waɗannan annabawan ne, ka ji yadda suka sha wahala da wayanda aka aiko su wajen su. Amma muna baka labari kuma saboda zuciyarka ta yi ƙarfi. Shine nan malamai a nan ne maulidi ya fito cewa Kaga nan Ubangiji yana ba da labari Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da ya faru yayi haƙuri. To saboda haka mu kuma shi yasa in ka tambaye mu ina muka samu hujjar maulidi, sai mu ce maka ai ga nan inda muka samu hujjar maulidi kenan. Tunda Allah ya ce yana ba annabi labarin annabawa don hankalinsa ya kwanta. Don haka mu kuma dama kada za ka kirkiri maulidi, an kirkiri maulidi ne saboda a riƙa gaya wa mutane tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk yadda muka ga kanmu a zamanin mu, don aka karanta mana tarihi annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ne wanda aka yi shi ya tashi an haife shi sallallahu alaihi wasallam. Shekaran da aka haife shi shekaran yaƙin giwaye, inda ake tun dai tuna ƙanana ake gaya mana wani sarki ya taho saboda ya ce me yasa Larabawa za su zo suna bauta wa ɗaki, shi ma har yayi nasa ɗaki. Yayi can nan wani cikin Larabawa aka ce je kashi ya ɓata masa, sai ya ce to shi kuma zai zo ya rusa ɗakin da su Larabawa suke bautawa. Shi ne kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Abdul Muttalib kenan. Sarkin ya taho ya zo da niyyar zai rusa ɗakin Kaaba. To da ya zo har an ce ya ɗebe dabbobi nasu na mutanen Makka, ciki har da na Abdul Muttalib. Da Abdul Muttalib don saboda zamanin manzon shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato duk wanda zai zama kakan manzon Allah, Allah zai sa masa wata haiba da ka gan shi kawai, in sarki ne kai, in kai mene, da ka gan shi sai ka razana. To lokacin da Abdul Muttalib ya zo yana Abdul Muttalib ya zo saboda an kawo masa dabbobinsa, da ya zo ya ga sarkin, ya sarki yake to a da yake to wannan duk abin da yake so zan masa. Sai ce eh, ni na zo ne ka bani, an cika kama mun dabbobi na. Ya ce a abun mamaki, ku da ba ku da abun da kuke gadara da shi sai wannan ɗaki, kuma yanzu ka taho ka ce wai kai a baka dabbobinka. Ya ce a'a, ai dabbobin ni ne Allahnsu, ɗaki kuma yana da nasa Allah, ɗaki kuma yana da nasa Allah zai kiyaye shi. To shine alamtara ta sauko aka halaka su zamanin manzon Allah, wanda ya taso a duk daga aihuwarsa abubuwan mamaki suke ta fitowa sallallahu alaihi wasallam. Ko duk tarihinsa kenan, kakanninsa an san su, waɗansu bayin tun da suka taso su ne suke shayar da alhazai. To irin haka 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 aka haife shi aka sallallahu alaihi wasallam. Mahaifin shi ya rasu yana ciki, da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam, a shayarwa ma da ake yi, a gane shayarwa ma da ake yi na ‘ya'yan Laraba, aka kai su ƙauye don su koyi larabci na gargajiya, wanda su zauna su yi koyo irin na abun nan, irin na Larabawa, don su koya ne yin zaman can. To sallallahu alaihi wasallam, ka gani ba shi da aka zo, duk wanda ta zo za ta karɓe shi, sai a ce mata a wannan bayi da baba. Da an ji bayi da baban nan, sai su yi filin cewa kamar ba za mu samu abin da suke so ba. To da Allah ya arziki ne na manzon Allah na Halimatu Sa'diya, ita da mijinta sun yi yawo suna nema, da suka zo sai aka gaya mun cewa wannan bayi da iyaye, babansa ba bai da maraya ne. To sai suka ce to wannan bawan Allah mu koma wajensa, saboda kar ƴan uwanmu su mana dariya cewa mu mun zo ba mu samu wanda za mu tafi da shi ba. To kaga Allah yana so ya musu albarka. Tarihi yake don dai wai ka ji yadda ake faɗa, mu kuma mu ji tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da ta zo da suka ga babu shi, suna karɓar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai komai nasu ya canja. Sai ya zama suna tafiya, in suna tafiya ya zama dabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kanta, sai ga tana wuce dukkan dabbobi da karɓo shi sallallahu saboda albarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda a shikenan sai ya zama albarka ya zo gidan Halimatu Sadiya, komai nata ya canja, nonuwan ta nono, komai sai arziki ake ta gani. Dabbobinsu suka zama daban cikin sauran dabbobi sallallahu alaihi wasallam. Har ƴan uwansu na ce wai ku ba za ku kai dabbobin ku kiwo inda Halimatu Sadiya take kaiwa ba? Suka ce wallahi waje ɗaya muke ba, inda daidai su akwai wani sha'ani, akwai albarka tare da su sallallahu alaihi wasallam. Zaka albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji ka ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso. To ko da aka zo sallallahu alaihi wasallam, aka da aka ce a cikin rayuwarsa tun yana ƙarami din sallallahu alaihi wasallam, Shikenan sai ya fita wajen kiwo din, sai kenan sai ga mala'iku sun sauko, suka kwantar da shi, suka buɗe kirjinsa, suka fito da ciro zuciyarsa. Duk wannan tarihi ne ana san da suka wanke da suka miyar masa ita. Yan uwansa suka ji tsoro, suka gudu, suka ce musu, a ai ka ci ka ci ku samu manzo Allah. Suka ɗauki suka ce suna jin tsoro kar Yahudawa su halakar da shi. To tunda Allah ya tabbatar da abunsa, sai Allah ya yi. Ana nan, ana nan, har aka je a kakan ya rasu, sai ya zama ba da yana hannun ɗan uwan babansa Abu Talib, baban Sayyidina Ali kenan. Suka je, shi ma ya fita wata ran zai je fatauci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, sai wani irin malaman Yahudawa ɗin nan sai ya ga girgije yana bin su, sai ce, a wannan abu mutanen nan biyar da aka yi wani sha'ani tare da su. To sai ji ya shirya musu cin abinci don dai ya gano meye gaskiyar magana nan. Shi kenan sai ya shirya musu cin abinci. A abun mamaki, kullum muna wucewa wannan bai shirya mana ba sai yanzu. To akwai dai wani sha'ani, ya gano albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai sai duka sai suka zo. Da suka zo sai ya ce musu, a sai ya ga girgije bai taso ba. Yake duka mu kun zo? Ai duka mun zo, sai dai wani yaro can da yake kula wanda take, a hatta wannan yaron yana son ya zo. Annabi yana tasowa sai ya girgije yana biyo shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzon Allah shi ke sai ce, ah, sai ce, wane ne wanda, waye baban wannan yaron a cikin ku? Sai Abu Talib ya ce, ni ne. Sai ce, a'a, mu yadda muka karanta a tarihi wannan babansa baya raye. Sai ya gaya masa gaskiya, sai ya ce, ina roƙonka da Allah ka mai da shi gida, saboda in kai gaba Yahudawa suka gan shi za su halaka shi. To haka dai tarihin manzon Allah yana nan hannu Abu Talib da Abu Guje. Haka dai, saboda Qur'ani ya ce kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli. Kaji nan kuma yana cewa ina baka labarin annabawa qurun da suka wuce, ka ji yadda suka yi. Yace wa manzon Allah muna baka labarin su domin ko mu ne ya kamata mu ji tarihin manzon Allah, saboda kana kiran manzon Allah albarka ya sauka. Mutane ma ahlul khair in ka kira su albarka tana sauka. Yaya in ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To shikenan haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya isa aure. To an yi aure, ka san da gidan bayin Allah. Sai babban nasa Abu Talib yake ce, to gashi yanzu ka isa aure, ƴan uwanka duka abokanka sun yi aure, mu kuma ba mu da halin. Duk dai wannan karatu ne a karantar da kai shi Allah yadda yake bayan da baya yi. Ka ji wanda aka yi duniya da lahirar da komai saboda shi, wai ana maganar aure ne yanzu. Duk dai a karantar da kai karatu ne. Shikenan sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ko ta bayar Allah a Khadija, ita wannan baiwar Allah ita tana biyan ma'aikatan da kuma tana da adalci. To sai aka kai mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ganin sa ita kuma sai da yake daman malamin ta ya bata labari cewa za ta auri annabin ƙarshen zamani, saboda a karatun gaba kenan. To shikenan, to sai amma lokacin Allah ya saka mata wannan san annabi shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau da aka in aka je inda manzon Allah zai je sayo kaya, in ya je can abun da ya kai sai yi daraja, abun da zai so ya kawo maka kuma sai a siyo shi da arha. Sai fa albarka ta shiga wajen Khadija, komai linkuwa linkuwa yake. Sannan wannan bawan Allah wanda yake raka manzon Allah yaron da yana ganin abubuwan mamaki, yana ganin gajimare yana bin su, yana ganin ko ina ana masa su duwatsu suna gaishe shi. Abubuwa ne na ban mamaki yake gani wajen wannan ba. In ya zo sai ya ta gaya mata, ashe yana ƙara mata son manzon Allah ne. To haka dai aka yi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi magana da wata cikin matar ta nuna tana son manzon Allah, har aka ga Abu Talib ya ce, a'a, mu za a rena yanzu ke mai kuɗi irin wannan, ki ce kawai don kin rena mu kuna dogon mu ba abun wasa ba ne fa zuriyar mu, kawai za ki ce kina son sa. To haka dai ta ce wallahi da gaske take yi. Sai ta ce wallahi da gaske take yi. To saboda haka sai aka yi, to Abu Talib ya zo aka ɗaura auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. To kaga dai musulunci yadda yake, ana ta karantar da kai, ana nuna maka irin wannan, ka ji rayuwarka yadda take, ka riƙe ta yadda Allah ya kawo ta. To shikenan bayan ta aure mata da shekara 45, annabi kuma da shekara 25. To ka gani da zai auren ma sai ya auri bazaura. Dai wannan wata hikima ce ta Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan an yi aure ana nan, ita kuma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, to da ya shekara kusa da ya shekara 40, wato saura shekara 1 shiga shekara 40 din, Sai ya zama kamar irin balaga ɗin nan tana tasowa mutum, sai ya zama lokacin wahayi zai fara sauka mishi. Sai ya zama kullum sai ya zo ya ɗebi abinci, sai ya je ya shiga cikin kogo yana zikirin Allah. Haka haka har Allah ya fito masa lokacin da Qur'ani ya fara sauka mishi, mala'ika Jibrilu ya zo ya sauka ya karanta masa Iqra, ya karanta, ya saukar masa da Iqra. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba gani irin wannan jikin ba. To sai hankalinsa ya tashi, sai ya koma gida yana kakkarwa, ya zammiluni zammi, ya rufe ni, a rufe ni. Sai ta ce masa menene? Sai ce ina tsoron kar a yi hauka ko wani abu ne ya same ta. Ce ina lan yukhziyaka Allahu abadan. Ta ce ai kai irin ka ma Allah ba zai tozarta shi ba, yadda kake ciyar da miskinai, yadda kake halayenka iri kaza, ina kai dai tashi mu tafi wajen malami na, in mun je dama akwai labari. Ta ɗauke suka je wajen malaminta, suka je malami na ta ce ka duba mu wannan dan uwan nawa. Shikenan sai ya ce to a sai ya ce a sai ta da farko sai ta ce masa to, da ta je sai ya ce masa ta buɗe jikinta. In ta buɗe jikinta, in yana ganin wannan abun da yake gani din har yanzu, to shedan ne, iska ne ko aljani. Amma in ya tafi to ba shi ba ne. Da ta buɗe jikinta sai ya ce ya je na gaci, a to alhamdulillah wannan mala'ika ne, yana jin kunya. Ya je ga wajen malami, malamin ya tambaya haka sai ya gani, sai ce a Allahu akbar, ina ma ina raye lokacin da zaka zo da kira na annabta, mutanen garin nan su kore ka. Yace a za a kore ni a wannan gari? Yace ai ba wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi ɗin nan sai an kore shi, sallallahu alaihi wasallam. To nan dai ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka shekara, aka yi Isra'i da Miraji, aka shekarar 13 a nan a Makka, aka yi hijira aka tafi Madina sallallahu alaihi wasallam. Minan bayi ma kasabat wa qad atainaka min ladunna zikra. To wayancan abubuwa da duk aka ba da labari na Annabi Musa ɗin nan, su ice, su sanda, su duk wata aya ta kare. To yanzu kai atainaka min ladunna zikra, to amma kai mun baka babban mu'jiza, shine Alqur'ani. Shine gashi har yanzu mu'jizan manzon Allah muna karanta shi.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Man arada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra. Yace laqad atainaka min ladunna zikra. Wannan shine Alqur'ani da muka sauka. To man arada anhu, duk wanda ya juya wa Qur'ani baya, wanda ba ruwansa da Alqur'ani, na ɗaya dai bai wa'azantu da abin da yake cikin Alqur'ani ba, sannan a duniya kuma ba ruwan shi da Qur'ani, bai karanta da Qur'ani, bai ma dawo ba ya san me Alqur'ani ha a ba ruwansa. Wani da an fa innahu yahmilu yawmal qiyamah, duk wanda yake wasa da Alqur'ani, Ubangiji ce ya sani ranar lahira yana da wani babban babban laifi, babban zunubi a kansa. Saboda haka a mai da hankali da karatun Alqur'ani. Don magana da muke faɗa kullum, kar ka zauna kana wasa, shine fa gaskiyan. Ka karanta wancan boko, ka karanta wancan littafi, ka karanta wannan, ka karanta wannan, Alqur'ani baka san shi baka tsaya kana shiru. A ai mun samu na sallah, Falaki da Nasi da Kulwa da iza ja'a da inna hadina, su ma su ne. Amma ina, kar ka yadda Alhaji bawan Allah ka je din koya ya shine muke faɗa cewa shi yasa Alqur'ani ya ga cikin albarkansa aka ce karantar da shi wanda yake koyo ya fi ma wanda yake karatu lada. Kowane harafi lada 10. Sai aka ce wanda don wata a encouraging ɗinka cewa kar ka yi wasa ka karanta Alƙur'ani. Sai hadisi yake cewa wanda yake cewa bisi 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 ya fi wanda ya ce Bismillahir rahmanir rahim yawan lada. Eh, saboda encouraging ɗinka. Saboda haka bayin Allah, kar a yi wasa da Alƙur'ani. Shi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gefensa na hannun Allah, gefensa na hannun. Kar ka yadda yanzu zamani ya zo, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da albarkar addu'an waliyai, musamman musamman Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake ce ka saka karatun Alqur'ani, ka sayye ka sauƙaƙa shi, ka sa ya zama cikin karamomi na. To gashi yanzu Qur'ani ya zama sauƙi a ko'ina. To da bawan Allah da kake jira, ka ɗauki yaro ka kai shi wani waje wai je yi karatu, wannan karatun ba da yake ka sani bai da wani amfani, amfaninsa kawai duniya ne. Mana in dai zaka bar Alqur'ani ka ce shi ne mai amfani, to ka tabbata bai da amfani. Kana ɗan musulmi, yaron ka bai iya karatun Qur'ani ba, kana dariya, bayan Allah ya baka tayar ya ce haddan Qur'ani, haddan yaro ya haddace abu yana ɗan ƙarami kamar rubutu ne akan dutse.
Ai wannan time yi ƙoƙari ka sa masa Alƙur'ani ne, makarantar da ake Alƙur'ani, in babu ɗauko malami na musamman ya zo yana karantar da shi Alƙur'ani. Aƙalla dai kamun ya kai shekara 14 nan ya yi sauka, in bai haddace ma zai iya daga ko ina ya karanta Alƙur'ani. Amma ba ci gaba ba ne kana ɗan musulmi ko kana ma babban mutum ana karanta Alƙur'ani baka san ma me ake ciki ba. Na ɗaya dai baka ma iya karanta shi ba. Na biyu a karanta baka san me ake nufi ba. Kuma wai wanda ya san Qur'ani ya san abin da shi ne ake cewa jahili. Na a'udhu billahi, ai ko da wasa. To saboda haka shi yasa muna ƙara kira wa zawiyoyi da sauran dukkan masallatan musulmi, yi ƙoƙari aƙalla dai aƙalla a wata a sauke Alƙur'ani a unguwa. Duk wannan bala'o'in da musulmi da kake saboda barin wayannan aure ka ji abin da Allah ya ce ma da an zikiri. A zamo in kun yi sallar asuba kafin a je a kwantar na a samo malami, bismillah malam yana karantawa alif lam mim alif lam, ana amsawa akalla a izu 2 don rufe da addu'a. Haka ana yin wata a yi saukar Alqur'ani, haka an samu albarka da haka da haka. A'a, duk an iya karantawa, a buɗe Alqur'ani ana karantawa tare. A'a, yanzu kamar misali, alhamdulillah, mu zawiyoyin zawiyar Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, in ka je Fas duk wata suna yin saukar Alqur'ani, duk kwana sai sun yi wannan izu 2. Madinatu Kauna haka, in ka zo duk zawiyoyinmu na shehi aksariya kullum muna da wannan izu 2 ne, sai an yi wannan saukar Alqur'ani. To Allah ya ƙara mana, muna ƙara yin kiran mutane. Wallahi gaskiya ne, kar a yi wasa. In ka sani kuma ka ji karatunmu na jiya, kar ka ci abu yanzu mun girma. A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa sai da ya shekara 40 malam ya fara karantar da shi. Kar ka yi wasa. To ka gama boko, ka haɗa duk abin duniya zero, an je lahira inda ya kamata a taimake ka, ka zo zero, ba ka iya Alƙur'ani ba, ba ka karatu ya sara ba. To amma yanzu haka ko ka kusan mutuwa ne ka fara karanta Alƙur'ani, to kana tafiya ba duk an rushe wayancin abin, Qur'ani ne zai buɗe. Ya zo yana almajiri bawa Allah makarancin Alƙur'ani da Allah jama'a ƙara kan jin Allah ya ce man arada anhu fa innahu ya'milu yawmal qiyamati wizra. Ya ɗauki duk wanda ya juya Qur'ani baya, bai ji wa'azinsa ba, sannan baya karanta shi, ya mai da shi kawai wani littafi ne a ajiye a ajiye. La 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 la, baka iya ba, ɗauko Alaramma, ɗauko malami. Ba girman kai a harkar Allah ba, babu. Ka ɗauko Alaramma kana ɗan bashi abinci yana karanta ba kana amsa. Wani bawan Allah da na sani Abuja, babban mutum ne, babba ne, kullum yana da malami sai zai karanta da shi Alƙur'ani, sai sun karanta izu 1 na izu 2. Kuma tsoho ya girma ma yanzu, kuma za a karanta da shi littafin shi ba shi kadai, sai wanda ya san ma ana yana karatun ma zai san ba ka kuma sani ba, kai ta zuwa gidan. Amma mu da yake muna sani, sai ko kullum sai an karanta masa izu 2 littafin nan daga Alari a Shimawi, a sauƙi a sake komawa. To haka ake so, kar ka yadda Allah ya baka duniya, ai ya baka albishi ne cewa to je ka ta babbar duniya da ba za ta kare ba. Ai kamar yadda aka ce Allah ya baka duniya, ai ya baka nuna maka cewa ga alherin tafiya lahira. Saboda haka kar a yi wasa, ba a wuce ba, lokaci bai kure ba. Kuma ya yi da mu ku an fusa ku ahlikum nar, Qur'ani ya ce ka ke ce abin nan kai da zuriyarka daga wutar jahannama. Kar ka zama kai kadai, ka karanta Qur'ani, ka karantar da iyalanka, matanka, ƴaƴanka, ba wace kaga Allah ya shigar da albarka cikin duk abin da ake. Ba ko da wani abu zai zo, Allah zai kawo shi da sauƙi. Allah ya taimake mu.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Yace to haka ba za su tabbata, wanda ya ɗauki wizran ɗin nan, wancan mai babban laifi ce, Allah ya ce za su tabbata a cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye. Saboda wannan kaya da suka ɗauko, wizran ɗin nan, wannan babban laifin, wa sa'a himla, wannan abin da ya ɗauko, kayan da ya ɗauko nan ya zama kaya mara kyau, ba kyau. Na'am.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Yawma yunfaku bis-suri wa nashuru al-mujrimina yawma idhin zurqa. To a can kuma ya ce yawma yunfaku bis-suri fa fazi'a bi sa'ati fa illa ma sha Allah. Thumma nafika fi al-ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna ko wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa utiya al-kitab ja'a bin nabiyina wash-shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun wa wufiya kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'aluna ko wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futiyat abwabuha وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلو عليكم آيات ربكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Qila udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha wa bi'sa maswal mutakabbirin. Yace wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum salamun alaykum idkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasana min haythu sha. Ko
Ni'ma ajrul amilin.
Ni'ma ajrul amilina. To fa yanzu Ubangiji ya to fa ga da abin zai faru. Yunfaku fi suri. To a yau yanzu a yi hura, hura na biyu, huran duniya gaba ɗaya za a sa ƙaho, za a taso kenan. To a can sai ya ce mafi zai mafi, a can sai ya ce wato da abin da yake cikin ƙasa da komai sai hankali ya tashi don ba wasa illa masha Allah. To nan sai ya ce wanda suka fi suri yau da kiyamatu zurqa ko sai wa nashuru yawm qiyamati zurqa. In an yi wannan hurawa, hura ƙaho, Ubangiji to su ba za ta an tafi mahshar kenan. To wayannan har yanzu ana faɗan laifin masu maganar Alƙur'ani da masu ƙaryata Allah da masu ganin ayoyin Allah suna wasa da su. Za shi yawan su yanzu saboda a ran ranar akwai yawan tafiyar wujuh wa taswaddu wujuh. To akwai wanda fiskokinsu, amma alladhina yabaddalu wujuhum, fiskokinsu yana haske, wa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Su suna cikin rahaman Allah wannan rana. Amma alladhina taswaddu wujuhum, to su kuma waɗanda za su zo fiskokinsu yana baƙi saboda wannan ranar, saboda baƙin fiskokinsu idanuwansu ma kore suke zama yau wajen zurkan saboda tashin hankalin ranar. Allah kiyaye.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Yatakhafatuna bainahum in labistum illa ashra. To sai suna magana haka tsakanin su lokacin da aka tawo mahshar din. Ah, wannan kwana nawa muka yi ne? Kwana 10 ne ko ba shekara nawa tunda suka shi mutu ko wanda gaba ɗaya rayuwar da ya a duniya yanzu aka tashi sai suna tambayar juna su kwana 10 ne ko kwana nawa ne muka yi? Aha.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Nahnu a'lamu bima yaquluna illa bisu, nahnu a'lamu bima yaquluna.
إذ يقول أمثلهم
Idh yaqulu amsaluhum tariqatan in labistum illa yawma. To sai Allah ya ce mu muka sani. Wanda suka san kuma daga cikin wannan cewa suka to ai ba mu ma kai kwana 10 ba, saboda duk abu ko kwana nawa kai ba waɗansu bayin Allah ku ji dai wancan kabirin na mutanen Kani, waɗansu bayin Allah in an tashi ba su ah kamar yanzu yanzu ba tashi kiyama ta zo suka cikin alheri. To ai sai suka ce to ai ban ma kai kwana 10 ba, ai kwana ɗaya muka yi, illa bisum illa yawma.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
To ka san su har yanzu, wayanda ba su yadda har yanzu su kafirai kullum abun na ba su mamaki, kuma ya dai abin zai yi yiwu yadda za a mutu ita ƙasusuwan mu sun zama ƙasa a ce wai za a tashe mu, wannan abun kuwa. To yanzu ke da bakoli a wai sannan ka alin jibali suna tambayan kai, to yanzu yadda duniyar nan take, to wayannan duwatsun fa, wayannan duwatsun fa su ko yaya? Yanzu alin jibali fa qul jibali fa qul yansifuha nasbi rabbi nasfa. To ai Allah ya ce to ai wayannan duwatsun in abun ya zo za su zama kamar gari ne abun da iska yake daukewa, wato Allah zai mai da su sun zama kamar katun da muka yi wancan sun diddike sun zama ƙasa, saboda lokacin ɗan adam ne baka da yake iya sau in ba Allah ya in aka yi maganar Allah ba komai jirgicewa yake. Ɗan adam ne kawai Allah ya bashi wannan ikon da har za a yi wannan ɗan magana ana magana da shi.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Fa yazruha qa'an saban la tara fiha iwajan wala amta. Yace zaka gansu ne ai suna tsaye, watan hanya, watan ta riga ta zama ƙasan, kuma straight za ka gan shi, ba ka samu irin wani gargada ko wani abun nan ba. Haka suke, aka Allah ya mai da abun ƙasa, bayan ya zama ƙasa kuma an zama fili, Saboda haka filin yadda yake kuma ka an sassafan ba za ka gan shi yana shimfiɗe, ba za ka ga wani gargada ko wani kwana-kwana wato a ƙasar ba, ko wani rami-rami ko wani ƙasar dutse irin yana hawa yana sauka ina. A to wannan straight da direct Allah ya ce. Wato wannan duwatsu kuke ba da ba kuke ba, ai sun zama ƙasa ma, sun zama iska. Wato sai a wannan ne duwatsu ne ina suke, ina su gani suke, to ya za a yi to da duwatsu ba san kuma ba, ai ya ma fi sauƙi, irin wannan abubuwan sun fi sauƙi a wajen Allah. Na'am.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la wa khashi'at al-aswatu lir-rahmani fala tasma'u illa hamsa. Kawai ce to yawma idhin yattabi'una ad-da'iya, wato wannan ranar da za a yi kira gaba ɗaya, Israfilu zai kira ranar da ba maganan ma wai ko wani ya kuya ko a yi kwana kwana, a'a, direct an kira kenan gaba ɗaya, yanzu yawmul mashi an tafi kenan. Da'i la iwaja lahu wa khashi'at al-aswatu lir-rahmani. Allahu akbar. Yace ranar duka ana nan an shiru, ana jin ba wani motsi, ko sai dai ana jin motsin tafiyar kafafuwa. Ar-Rahman duka watan halittu gaba ɗaya su shiga tsoron Allah. Fala tasma'u illa hamsa, sai dai ka ji kawai irin kawai sai dai sarfa sarfa na tafiya, ko lokacin hankali ba a jin komai, duk an dogara, wato duk an tsaya ana tsoron Allah, ana kashi ta bisa Allah zuwa ta Rahmani, duka sauran sauti, duk waɗansu muryoyi, duk wani abu da zai wani babu, sai dai kawai su kawai da ake tafiya da tafiya ta za ta fi wajen alƙiyama kenan.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma la tanfa'u shafa'atu illa man lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Yawma izin, wannan ranan, la tanfa'u shafa'atu, watan ceto ba zai yi amfani ba wa wanda ba da imani, illa man radiya, gaji sai wanda Allah ya yarda masa. A can cikin amma can ma yana faɗa ko to sai wanda Allah ya yarda masa. Ai mun yi wannan karatun a cikin suratul Maryam akan wannan. Ai wa zai lahu rahmanu, wato sai man radiya lahu qawlan, sai wanda Allah ya yarda mishi ko wanda Allah ya yarda mishi yayi ceto din. Amma ceto ba zai yi amfani ba fa sai in mutum ya ce la ilaha illallah. Duk alherin mutum, duk abin da mutum yake yayi wannan, duk abin da ake nema na alheri yayi, in an je lahira in dai bai ce la ilaha illallah ba, ceto ba zai amfane shi ba. Daga kuma ceton nan ana yi shi, za a yi ceto, Qur'ani zai yi ceto, bayan Allah za su yi ceto, annabawa za su yi ceto. Ka ji ma karatun da muka yi na shehi wanda wani bawan Allah an gama hisabi, saura lada ɗaya ya saura masa kawai ya shiga aljanna. Ya zaga duk wajen wayan da ya shiga wajen habawa da gara kai ma an riga ki hisabi har ka san saura maka ɗaya, mu ka ina. Ya zaga ya zaga, sai ya samu wani bawan Allah a can, sai ya ce masa kaji kaji, to bawan Allah, ai ni kan ma gaba ɗaya zunubi da kirshi, ladan guda ɗaya ne kawai ya saura. To maimakon a yi biyu babu, kai ka tafi da ladan, ni sai in tafi wuta na. Allahu akbar. Da ya je Ubangiji ya karɓa, aka ce na ka samo, ce Allah ya ce to an baka ka ceto mutum ɗaya, an baka lada ka ɗauko, to za ka ɗauko? Duk wanda ka je wajen shi da wanda ka sani din halan Allah ya ne ta ina ba na ka zan ba duniya ma na yare wani ina ba na ina wallahi ba zai yi ba, kai gara kai ma yanzu an riga an fitka ma ka sani, mu yaya? To sai ka je ka samu wani can ce wallahi ni kan da wasu da wani ma baka san shi ba. Sai ce to tunda dai ka faɗi haka, kai za ka shiga, lada ɗaya ne hana ka shiga aljanna. To ni daman zunubai ne a jikina gaba ɗaya, saboda haka ladan guda ɗaya ne, ni na baka shi, ka je kai ka tafi, ko kuma za mu jira mu rungumi kaddara yadda Allah ya yi. Da ka je da kai, da yake Allah hal jaza'ul ihsani illa ihsan, sai Allah ya duba wannan bawan Allah yadda ya sacrifice din abunsa gaba ɗaya yayi. Sai Allah ya ce tun da haka ai dama Allah ce akwai sakamakon, ai ya kamata ka saka wa wanda ya aikin kirki banda wata wanda ya maka aiki mai kyau da mai kamata a saka mai da aiki mai kyau. Sai aka ce to ka je ka ɗauko mutum ɗaya, an baka izini ka ɗauko mutum ɗaya, Allah za ku shiga aljanna tare da shi.
Haka sai ya ce, bawan Allah, bismillah, ai ta samu, zo mu tafi. Allah sa ka. Wato in kana jin labarin Allah, in Allah yana baka labarin lahira, yasa zamanin manzon Allah har cewa su ya Rasulullah, ya ko dai a tafi ne, saboda in suka ga irin gatan, irin abun, irin daɗin, sai duk hankalin su ya ɗauki. Ya ce babban ni'ima, ya Rasulullah, muna tare da kai a lahira. Wani bawan Allah cikin sahabbai ya ce kai shi yana kuka, ya zo gaban manzon Allah, ce ya ce ya ta kallon manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kana ta kallon? Ya Rasulullah, ina ta kallon ka ne saboda na san cewa in an bar duniya an tafi lahira, ina zan samu ya ganka, kana can cikin annabawa, kana ma can sama, shi yasa ya nake ta kallon ka. Sai ce ai almar'u ma'a man ahabba. La sahabbai ba su taba jin daɗi ba irin wannan rana. Yace ai mutum yana tare da abin da yake so. Muna saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaji ko duk da mutum yana ce maka ba a ce la la ya ba sai ya ce maka ya tafi shafa'at, ba shi Allah yana faɗa illa man azza lahu rahmanu, sai wanda Allah ya wa izini, amma sai wanda ya zama yana da kalmar shahada. Duk abu mutum a lahira bai kalmar shahada nan ba, to fa babu labari duk yadda za a yi. Amma inda kalmar shahada akwai hope, don an ce da ƙarshe su ma masu tafi za a kokko da laifukan su gaba ɗaya, kalmar shahada za ta saura, za a fito da su. To saboda haka a yawaita zikirin Allah, a yawaita zikirin Allah shine arzikin duniya da lahira. Nan duniya Allah zai rufa maka asiri. Duk wanda ya tsaya wa Allah, yana zikiri, yana wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Su waye kuma mu'mina? Wanda suka tsaya. In dai ka tsaya ƙofar Allah, wallahi duk lalacewa mai lalace bayan da ya iya da. To haka a duniya ka yi zikiri ka huta, lahira kuma daman daga an mutu, daga ran da zaka mutu ma, kawo ma ka mutu ka fara ganin albishir. Kana shiga kabari kuwa ana kuka, kai kana dariya, ana salamu salamu, kai kabari kan ka shigo kabari, Annabi sai ce za a buɗa maka kabari kamar cikin aljanna. To ya kai dan adam, me ya saura maka? Eh, banda kai ta neman me da me ake a lahira, me da me yake zama alheri, ba ruwa a duniya kuma ka zauna lafiya. Kan malami ya sa kai ta zagi yan uwanka, yan uwanka musulmi, wannan dan bidiya ne, wannan dan shirka. Waye? Qur'ani ne ya ce maka shi dan bidiya ne ko Annabi ne ya faɗa? Me ne bidiyan? Zikirin Allah shine bidiya? Karatun Alqur'ani shine bidiya? Shedan ne fa ya zo don ya raba kanmu, ya raba kanka da ƴan uwanka musulmi, don kai ka mutu ka halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce wani kafiri, to shi automatic ɗayan su ya zama kafiri. To in ka ga wancan ka ce masa kafiri, in an bi kafircin nan ba, to automatic ko ka ko ka sai ya dawo kanka, Allah ya sauke. To an gane ba abun da zai cutar da musulmai sai zagin junansu da faɗace-faɗace shine zai hana zaman lafiya. An zo an ce maka mutum mushriki ne, Ubangiji ya ce in ja'akum fasiqun binabai fatabayyanu. Kadan fasiki ya kawo labari, to ka tsaya ka tabbatar, saboda kar ka zo ka yi nadama. Ba nadaman duniya da sauƙi, nadaman lahira ba ba sauƙi. Saboda babu in a lahira ne ka yi nadama ba shikenan wuta kawai, to ba to ina ba dawowa ba can, ba wani aiki ko ayi wani abu. To ka zauna tun daga duniyanka ka gyara kanka da mutane, ba ruwanka da karatun mutum. In ya ce shi dan bidiya ne, can ya je ta bidiya shi da Allah shi. Kafiri ma ya je ta kafiri. Ai akwai wanda bai ma yarda da Allah ba, kuma yana raye, yana ci, yana abin da yake. To kai ya za a dora maka damuwan wani? Ba ruwanka da damuwan wani, ka damu da kowa, kowa ya kayan shi. Mu zauna a kalmar la ilaha illallah, ita ta hada duk tsiya dai, duk tsiya dai. Yanzu mutum ya ce zai zo musulmi, ba za ka ce haka, za ka ce masa to yanzu shikenan, mu yanzu wanda kake cewa yan bidiya ko kafirai, to muna son mu zama mutanen kirki, me za mu yi? La ilaha illa, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah ni dan dariƙa kullum 300 nake faɗan ta. To me ko me zan sake faɗa? To kaga tun daga nan an saka cikin matsala. Ba ruwanka da karatun mutane, ba ruwanka da kuɗin littafin mutane, kana zage zage kana sun ɗaya. In ba littafin ka ba ne, ka bar su littafin su. Jawahirul Ma'ani na yan Tijjaniya ne, ba ruwanka, kai ba dan Tijjaniya ba ne, kar ba ka duba kayan su ne can zai can su karata da shi. Kai dai tsakaninka da shi yana la ilaha illallah, akramaka Allah, malam sannu, kawai tsakaninka ka wuce. Yayi ta karanta jawahir wannan littafin sa wai misali shine maganar zaman lafiya ai, ba harkar ka bace. Sannan karatun da yake ciki, in kana son gaskiya, ni dan Tijjaniya ko shi za ka zo ka samu, gashi malamin ku ya ce kaza, me ya ce a wajen? In na ga kana da hankalin da zaka saurara, sai in maka bayani. In baka dan ta kai haƙuri, wannan ba karatun ka ba ne. Wa don a zauna lafiya ne, don wa zauna lafiya ne, saboda mu zauna lafiya. Wannan fitinun da yake duk wannan masifar ce, mun yi mu damu da abin da ya damu mu, sai Allah ya shigar da mu da abin da bai damu mu ba.
Don yanzu mun zama ta musu littafi, waye Shehu da hadisi, ba shi ba ne ya dame mu. A karantar da mutane addini, ka zama malamin addini, mutane su je su nemi addini na gaskiya, a nuna wa mutane Allah, a nuna wa Allah yadda yake. Ba ka tsaya kana cewa wanda aka dan samu suna musu, kana ce musu kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ko da wasa, bai taba mai cewa la ilaha illallah. Annabi ka ji fa har tashi zai yi, shi fa ya sani ba akwai munafukai da ya sani, amma bai sun zo sun ce musu ba babansa ya, wani ya ce babansa ya mutu, a ji a mai sallah, sai annabi ba zai tashi bali za ta kun fi abada. Ko masallacinsu, ko kuma sun gina masallaci, annabi zai je shi ba wasu sallallahu alaihi wasallam, amma sai ta ba za ka je ba. Misali irin mutanen Madina, tunda annabi ya zo yana da ƙarfi, to suka rasa yadda za su yi su zama. To kaga sun san irin su Abdullahi ibn Ubayy da mutanensu, to duka sai suka zama masu, suka nuna suna da imani a zahiri, amma a baɗi maƙiya manzon Allah ne. To yanzu suka ce, to yanzu suka shirya, ana ganin suna mitin a ɗaki, to za a ɗan suspect ɗin su, to har su gina masallaci. A ga masallaci ne ba wanda zai ce suka ce sallah suka zo, amma masjidin dirar ne. Saboda haka ashe akwai masallatan da ba masallatan sallah ba, inji manzon Allah bi alqur'ani. Shine masallacin da za a zauna a ciki ana kulle kulle, ana zage zage, ana ta cin mutuncin mutane. Saboda manzala sun gina, Allah ya ce la takun fi abadan la majlisu sara ta min awwal yawm ahqqu an taquma fi fi rijalin min Allah wallahi ibn mutahhirin afa mun sabu ala khair banar fi min nar jahannam wallahi la yuhibbu zalimin. To wannan masallaci dai na sharri ne. Duk inda musulmi za su haɗu don su ci junan mutuncinsu, sannan su zo su yi wa gaba ɗaya al'umman ma gaba ɗaya. Saboda yanzu misali ƙasa irin Najeriya, ƙasa ce da ake son a saka soyayya tsakanin kowa da kowa, da wanda yake sallah da wanda shi kuma Allah ya shi ba mai sallah ba ne, ba ruwanka da sallan shi. Saboda muhimmin gidi ta huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Allah ya ce ni na halice ku, akwai kafirai a cikin ku, akwai musulmi. Allah ya yi mutum kafiri kan kai saka mai da shi musulmi ne? Allah ya yi musulmi mutum zaka mai da shi kafiri? To duk wata aya ce, mu'jiza ce ta Allah, haka ya so don ya zama Allah shi. Kar ka zama hit, ka zama kana kin mutane wajen ka ce wannan ka babu. Kai da ka kai kanka musulmi, kai ka sa kanka ne, ba arziki ba ne na Allah. Alhamdulillah allazi hadana li, alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ai kai kan gode wa Allah zaka yi. Wanda kaga baya sallah, ka nuna masa yaya sallah take, ai abun yana da daɗi, ka jawo shi ciki, ba wai ka ƙi shi ba ne. A cikin sadaka da zakka ba an ce a ciki ba ko na cewa wal mu'allafat qulubuhum ba? Saboda daɗin musulunci, a zakka da ake fitarwa akwai musamman nau'in da ba su yi imani da Allah ba. Don me? Don halin musulunci. Ka ba su har su ji daɗi addinin ka, su ga yadda yake, su dawo. Mu kan dama addinin su addinin mu ne. Saboda mu yanzu in ka taba, in ka ce baka yi imani da Annabi Isa ba, kashe ka ma za a yi. To already, to nuna masa yadda manzon Allah yake, har ya zo shi ma ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai a zo saboda an riga an zama ɗaya, kar mu yaudari kanmu, an zama ɗaya. Saboda haka Allah yana yin yadda yake so. Wannan inda kake kallon shi, to sannan in maganar mulki ne, mulki yana zama da adalci ko da wajen wanda baya sallah ne, amma ba zai yarda da zalunci. Misali, to duk wannan ka ajiye, duk abin da Allah ya so shi haka yake so, haka yi kayan shi. Ko komai lokaci ne, kai dai ka yarda da Allah. Duk abin da Allah ya ɗora maka, in zaka kiyaye maka gidan Allah. Kamar karatun mu na jiya, ba ka gidan shi Hausa Fulani ba ne, ba ka gidan shi daga kudu yake ba, a'a, dan Allah ko ni wannan bai burge ni saboda ga abubuwan da yake yi. Wannan shine automatic za ka ga Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar daga mun mai da kanmu mun zama ɗaya, kawai kowa yana abin da ya dace da shi, kawai shi kenan sai a zauna lafiya. Amma daga kana kallo kai baka yadda da Allah ba, Allah ya yi abu ka ce kai baka yadda, ka tsaya ka da su, kuma ka ci gaba da zage-zage. Na ɗaya ba kai ka kawo wanda ya zo yake yin ba, Allah ne ya kawo shi misali. To kai dai mu zama halayen masu kyau, mu riƙe alƙur'ani, mu bi malamai, mu ji yadda abubuwan suke, mu riƙe, mu yi ta jin irin wa'azozi da za su amfane mu. Ya kai bawan Allah, kai kuma da kake zama kan mimbari ko na sallar juma'a ko na wa'azi, ka sani fa kai wakili ne, haka Allah ya so aka ce kai malami. Ko da baka yi karatu ba, tunda sun ce malam, to ka zama malami. Saboda ka je ka nemo abin da Allah ya ce annabi ya ce, ba ruwanka da rikicin mutane. Nan lazina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah.
Ai Allah ma cewa yi mutanen da suka zama rabe-rabe a cikin addininsu ko cikin wala za ta cikin ra'ayinsu, Allah ya ce ba ruwanka da su. Abu al'amarin su yana hannun Allah, ba kai ne mai wuta ba, ba kai ne mai aljanna, duk nasu. Inna ma amruhum ila Allah. Allah ya ce ka bar al'amarin kowa a hannuna. Ai za a dawo wajena ko ranar lahira, nan kowa zai gane kuskuren shi. Allah ya taimake mu.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ya lahu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Allah ya lahu ma baina aydihim. Allah ya san duk abin da muke ciki, da abin da za mu ke ciki yanzu, da abin da ranar lahira za mu samu, da abin da yake bayan mu, to Allah duk ya sani. Ba abin da a cikin ilimin Allah ba abin da yake koyewa. La yuhituna bihi komai komai abu, komai kankantar abu Allah ya san shi. Komai Allah yana sanar da shi. Haka duk abin da ya tafiya cikin al'amarin Allah, haka Allah yake son abin sa fa ba mai canja. Na'am.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Wa anatul wujuhu lil hayy qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Wa anatul wujuhu, wato dukkan fiskoki ko duka an zube saboda girman Allah. Lil hayy qayyum, al hayyul qayyum yana cikin sunan nakin da ake cewa ismullahi al-azam. Wa anatul wujuhu tana ciki. Allahu la alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Sannan ayatul kursi da wannan wa anatul wujuhu lil hayyul qayyum. Wa qad khaba man hamala zulma. Wa qad khaba, shi yayi hasara. Duk wanda ya ɗauki wannan abu ya cuci kanshi.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
ومن يعمل الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن. To har yanzu dai kaji dai kullun dai ana cewa wanda yayi aiki, aikin alheri, kuma yana mai imani, to shi fa wannan ranar da ake duk wannan abun nan, fala ya khafu zulman, in aka mutu ba zai ji tsoron abubuwan da yayi na kuskure cewa za a ƙara wani abu a ciki ba, wala hadman, haka kuma abubuwan da yayi na alheri in an je can kam an kulle kenan, an yi close, ba wani ƙari babu rage. In an je lahira shi kenan babu abun da ya saurar. Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai abubuwa guda uku su ne sadaka jariya, ko za ka bar wata in an tafi mutum ya mutu ba abun da zai saura sai sadaka jariya. Cikinsu za ka bar yaro mai albarka wanda zai taimaka addu'a, za ka bar wata rijiya ko ka gina ko ka yi waɗansu bishiyoyi inda ake huta, ko kuma haka yanzu misali ana da wahalar gidaje da sauransu, ka je kawai malam bawan Allah ka samu wani gari kawai kawai ka ga misali irin yadda ake wahalar nan, kawai ana yi, mutane suna yi, sai kawai mutum ya je duba gari sai ce gidaje 100 zai gina saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gina gidaje 100 ya yi komai, sai ya kira su ya ba su, ya laita ya wanda yi wannan alheri ya ji daɗi. Ka sa ka gina gidaje mutane ba su da shi, kawai ka je ka gina gidaje kamar 100 ko 200, Allah ya baka iko, kawai ka je wani kusa da su ka kware, ka yi rijiya, ka yi asibiti, ka yi masallaci, sai ka zo ka ce gashi fi sabilillahi. To me kai wannan da ya ku masu arziki? Abubuwa da yawa suna nan wanda ake yi, manya da ƙanana, wanda ake kusantar Allah. Man ya'mal salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman. Kada ya ji tsoro in dai an ji lahira, abinda duk ka je da shi shine za a je da shi. Sai dai wannan abin da aka faɗa sadaka jariya shine har abada in dai ka bari abun yana bin kare ila yawmin qiyamah.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Laqad sarrafna
كذلك أنزلناه
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. To sai wannan alqur'ani Ubangiji ya saukar mana da shi, wasarrafna fihi min alwa'id, wato akwai bayanai da yawa da yayi na abubuwa, ga yadda mutumin da in yayi aikin kirki ko da abun da zai samu, da abun da kuma za ka yi in ka yi aiki mara kyau kuma ga Ga irin hukunce-hukuncen da za a yi. Aw yuhdisu kuma ko alqur'anin nan yanzu ya riƙa ba su labaran har yanzu kuma ko ga wancan labarin da wancan abin da kake ji din na nan da yake, to ga kuma alqur'ani yana karantar da kai kullum, yana tunatar da kai, yana baka labarin annabawan da suka wuce.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل في القرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. تعالى الله الملك، lallai Allah yana da girma, al-maliku al-haq, mai sunan al-haq, la wala Allah maliku al-haq. Wala ta'jal fil qur'ani ya rasulullahi, kar kai gaggawa, watan yana yin saboda in qur'ani ya shiga jikin shi to yana sauri don ya samu ya haddace. To kawo mala'ika Jibril ya karanta masa, shine alqur'ani yake cewa, Ubangiji yake cewa la ta'jal fil qur'ani, can kuma ya la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Cewa ba ta min qabl an yuza ilayka, tun kafin ai maka wahayi, wato tun ka bari har sai mala'ika Jibril ya zo ya karanta shi da annabin ya gan shi, to sai mala'ika Jibril ya zo ya biye maka, ya maka wahayi, wato ya karanta maka shi. Sai ya ce amma kullum in kana sauri ne saboda ka haddace shi kar ya zo, dama akwai su sannu kudu ka falatansa. Allah ya riga maka alƙawari ba za ma ka manta ma duk abun ba. To in to dai duk dai ma dai menene abin da Allah yake saka, rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mana ilimi, Allah ka ƙara mana ilimi, kai ta faɗan haka, bai kai ta faɗan haka, qul rabbi zidni ilma.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Laqad ahidna ila adama fanasiya wa lam najid lahu azma, ko min qablu fanasiya lam najid lahu azma. Talto yanzu dai duk an gama kissoshin nan da kuma yanzu wayannan ayoyi da aka zo aka ja. Qur'ani ya kaji dai ya ba mu labari wannan sura da muka ta tsaye, kaji dai yadda aka faro ta, aka yi, aka yi, aka zo, kaji dai yadda Annabi Musa ya nema wa ɗan uwansa Haruna ya zama annabi, kaji inda yake addu'a, kaji kuma yadda aka ba mu labarin Fir'auna da komai. Muka zo muka shiga wannan, kaji yanzu a ƙarshen wannan sura Ubangiji yana maka maganan cewa kar ka yi wasa da Alƙur'ani, kar ku yi wasa da Alƙur'ani, ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe Alƙur'ani, kar ku yi wasa. Babban magana ne ba Alƙur'anin nan shine komai. Utul ma yuha ilayka min kitabi, ko Allah ya ce karanta abin da aka maka wahayi Alƙur'ani. Wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. To insha Allah gobe za mu tashi daga kada inna ila adam. Allah ya saka shi da alheri, Allah ya karɓa mana.
Yau shi da aka yi ana neman addu'a.
Duk wanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya masu gafara, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kyauta namu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya yi mana dukkan bala'i, dukkan masifu Allah ya yi su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan mu Allah ka mana lafiya da zaman lafiya, dukkan bala'i da dukkan masifa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Jama'a da shan ruwa fa. Eh, na kare. Ya jama'a. Ya sannu malam.
Ya Allah ke ba. Bayar duka kuwa?